Shi ne ke da muhimmanci.
Allah taimaki sarki, daga
Kuma jami'a ta jihar mu ce, ya kamata mu ba ta goyon baya.
Allah taimaki sarki, daga ƙarshe, wani ƙwarin gwiwa za a ba wa ɗalibai domin sakewa tare da karatu a wannan aji da mai martaba sarki?
Ai a rayuwarsu gabaki ɗaya yana fata su san cewa ba abin da ya kai ilimi muhimmanci, kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa neman ilimin nan daga, ko yadda malamai suke cewa, daga haihuwa ne har zuwa kabari. Mutum baya taɓa girma da neman ilimi. Ina fata za su ci ɗaukan wannan darasi, su ci ɗaukan ilimi har ƙarshen rayuwarsu.
To mai martaba, zuwa makaranta kamar irin wannan digiri na farko abu ne da yake buƙatar lokaci. Haka shi ma harkar sarauta ta mulkin ka abu ne mai buƙatar lokaci. Ya za ka yi ka tabbatar cewa kowanne bai shafi kowanne ba?
Abin da ya shafi komai, inda kana dubawa za ka ga Talata, Laraba ɗin nan da la'asar na zauna a fada. Duk abin da ake a sarauta ba abin da ba ba. Abin da ake da safe ne ake da yamma. Muna da awa 24 a rana. Mutane da yawa suna ɓata lokacinsu. Lokacin da za ka ɗauka kana magana a waya a rana, sai kai awa 3, 4 kan waya, wanda baka san ka ɓata lokacinka ba.
Da ƙarshe, menene saƙon mai martaba ga al'umma?
Shine kowa ya nemi ilimi, kuma Allah ya sa ilimi ya amfani mu.
Muna godiya, ran sarki.